Za mu yi bayani ne kan tsaron kai da kuma wayar da kan jama'a, sannan kuma mu san abubuwan da bai kamata a bari a warwatse a harabar gida ba saboda tsaro. Mu sani cewa tsaro yana farawa ne da kyawawan halaye da kuma wayar da kai. Yawancin masu aikata laifuka kan yi amfani da sakaci ko rashin kula wajen samun damar aikata laifinsu. Saboda haka yana da muhimmanci kowa ya tabbatar da cewa gidansa da harabarsa suna cikin tsari, tare da kaucewa barin abubuwan da za su iya taimakawa masu kutse wajen shiga su aikata musu laifi na ta'addanci ko sace-sacen dukiyarsu. Akwai abubuwa da na jero wanda in Allah ya yarda idan aka kiyaye, aka kawar da su daga gidaje ko daga kusa da katanga, to za su taimaka ƙwarai da gaske wajen kare kai daga 'yan ta'adda ko abin nan masu kutse cikin gida, wato ɓarayi kenan. Farko dai akwai tsani wanda ɓarayi za su yi amfani da shi wajen hawa katanga ko shiga cikin gida, to bai kamata ka ajiye shi a kusa da katanga ko a cikin gida a fili a zahiri ba, ya zamana ka ɓoye shi ko ka samu sarƙa ma ka ɗaure shi. Sannan kayan gini kamar katako, bulo, ƙarafa, bututu da sauran kayan da za su iya amfani da su wajen fasa gida ko karya ƙofofi da tagogi. To duk wannan bai kamata ka bar su a wajen gida ko kuma a fili a cikin gidan amma ka bar su a fili yadda da an diro za a iya samun su a yi amfani da su a cutar da kai. Wannan duk abu ne da ya kamata ka kiyaye. Sannan kamar kayan noma kamar gatari, adda, fartanya, garma da sauran kayan aiki masu kaifi da za a iya amfani da su a matsayin makamai, su ma duk ya kamata a adana su, a ɓoye su, a sakaye su, kar a bar su a fili yadda 'yan iska za su gan su. Sannan makullan gida da ake ɓoyewa a wuraren da aka saba dubawa kamar ƙarƙashin irin kafet ɗin nan, foot mat na bakin doormat da ake cewa na bakin ƙofa, da kuma kamar cikin tukunyar furanni, abin nan flower pot kenan a turance, ko wasu wuraren da mutane kan yi zaton ana ajiye ɗan makulli. To duk irin wannan mutane su kiyaye wannan ajiyan, saboda mutane sun san ana irin wannan ajiya irin wannan gurare. To yana da matuƙar muhimmanci ko kan ƙofa haka ko makamancin haka, to mutane su kiyaye. Sannan a tabbatar irin su janareta, babura, kekuna da sauran kayayyaki masu daraja da aka bari ba tare da an kulle su ba ko an ajiye su cikin tsaro ba, ya zamana su ma dai ana kula matuƙar gaske. Sannan jarkokin mai irin su silinda na gas da sauran abubuwa masu iya haddasa gobara idan aka yi amfani da su ba daidai ba, su ma akwai matsaloli masu tarin yawa idan aka yi amfani da su ba daidai ba. Sannan kamar ciyayi masu tsawo, bishiyoyi masu yawa ko tarin shara da ke ba masu laifi wurin ɓoyewa, su ma akwai buƙatar a kawar da su. Sannan kwalaye ko ledojin sabbin kaya da aka siyo, a irin a zubar da su a waje ko a bolan waje, wannan yana jawo hankalin 'yan iska su gane cewar lalle kana da kuɗi har ka je supermarket ka yo sayayya, ga shi har ka zubar da kwalayen. Wannan yana ƙara tona maka asiri a gane cewar akwai wani abu a tattare da kai. Sannan kamar abin nan motoci, su ma a kula a daina barin motoci da kamar a ce irin kuɗi haka a zube akan kujera, ko kuma wayoyi a kan kujerar mota, ko kuma kamar irin jakunkuna ko wasu kayayyaki masu daraja a bayyane a cikinsu. To wannan shi ma haɗari ne, yana jawo a fasa maka mota a kwashe waɗannan abubuwa ko makamancin haka. Sannan akwai buƙatan kuma mu duba wani muhimmin ɓangare, wato na tsaron gida, shine kamar ilmantar da yara. Saboda masu aikata laifuka kan zo da rana cikin kaman abin nan kamannin mutanen kirki domin tattara bayanai daga yara. Suna iya tambayar su irin su kamar a ce irin, shin babanku yana gida? Yaushe yake dawowa gida? Da wace mota ya fita? Ina ya ce zai je? Su waye a gidan yanzu haka? Shin akwai wani a gida yanzu ko babu? Ire-iren su da irin wannan tambaya. Irin waɗannan tambayoyi na iya zama hanyar tattara bayanan sirri da masu laifi za su yi amfani da su wajen shirya aikata laifi. Saboda haka ya kamata iyaye su koya wa yara kada su ba baƙi ko mutanen da ba su sani ba bayanan sirrin gida ko na iyalansu. Haka kuma idan wani ya yi musu irin waɗannan tambayoyi, su gaggauta sanar da iyayensu ko wani babban mutum da ke gida domin a ɗauki matakin kariya wadda ya dace. Sannan Kamar misali, akwai wasu abubuwa da mutane suke shi ma a wannan zamani a kafafen sada zumunta, saboda sun zama wani ɓangare na rayuwar yau da kullum, sai dai kuma suna iya zama wata hanya da masu aikata laifuka ke tattara bayanai. Wasu mutane za ga suna ɗora hotuna ko bidiyoyin shagulgula, bukukuwan aure ko wasu taruka da ke nuna yawan kuɗi, kayan alatu, motoci, gidaje ko wasu dukiyoyi domin burge mutane. Wasu ma kan nuna bidiyon liƙin kuɗi da ake wa mawaƙa ko maroƙa ko kuma hotunan manyan abubuwa da ake da su. Wannan duk haɗari ne. Duk da cewa hakan na iya zama abin farin ciki ga mai wallafawa, a mahangar tsaro kuma yana iya zama hanyar ba masu mugun nufi bayanai kyauta cewa wannan gida ko wannan iyali na da hali. So masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, ɓarayi da sauran masu aikata laifuka kan yi amfani da irin waɗannan bayanai wajen tantance waɗanda za su iya kai hari a bannan, saboda suna ganin za a iya samun kuɗin fansa cikin gaggawa, to sukan yi amfani da wannan dama na abin da suka gani. Haka kuma a guji bayyana kamar wurin zama, jadawalin tafiya, lokacin da gida ba zai kasance da kowa ba, ko kuma nuna dukiyoyin da ke cikin gida a bainar jama'a. Mu sani tsaro ba wai kare gida kawai ba ne, har da kare bayanan da muke yaɗawa a intanet. Saboda haka wannan abu ne wanda lallai yake da matuƙar muhimmanci. Ina ga saboda lokaci ba mu so mu tsawaita, sauran bayanan ma yi su a shirinmu na gaba insha Allahu. Allah dai ya kare mu, Allah ya sa mu dace. Ku dai ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin namu na YouTube, Bakoji TV. Insha Allah haka za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi harkar tsaro da kuma abin da ya shafi bayani kan kare haƙƙin bil'adama insha Allahu. Allah ya sa mu dace.